Najeriya, kotun ƙolin ƙasar ta dakatar da gwamnati daga aiwatar da wa'adin daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin ƙasar da aka sauyawa fasali. A baya dai bankin ƙasar CBN ya saka 10 ga wannan wata na Fabrairu a matsayin ranar da za a daina amfani da tsofaffin takardun kuɗin, waɗanda suka haɗa da ₦200 da 500 da kuma 1,000. Jihohin arewacin ƙasar uku ne dai waɗanda suka haɗa da Kaduna da Kogi da kuma Zamfara suka shigar da ƙara a gaban kotun, suna buƙatar ta hana babban bankin ƙasar aiwatar da wannan wa'adi. Daga Abuja ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Hukuncin wucin gadin da suka yanke, alƙalan kotun bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a John Okoro sun dakatar da gwamnatin tarayya da babban bankin ƙasar da sauran bankunan kasuwanci na ƙasar daga aiwatar da wa'adin 10 ga watan Fabrairu na amfani da tsofaffin takardar kuɗi na ƙasar. Kotun ta ce dole ne gwamnatin tarayya da CBN da sauran bankunan ƙasar su jingine batun aiwatar da wa'adin har zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukuncin game da lamarin a ranar 15 ga watan Fabrairu. Gabanin alƙalin ya yanke hukunci, lauya mai gabatar da ƙara, lauya Abdulkarim Mustapha San, ya shaida wa kotun ƙolin cewa tsarin da gwamnatin Najeriya ke son aiwatarwa na neman haifar da rikici a ƙasar. Haka zalika ya ce baya ga ƙarancin sabon kuɗi a hannun 'yan Najeriya, kashi 60 cikin 100 na 'yan Najeriya ba su da asusun banki na ajiyar kuɗi, inda wasu masu asusu a bankin ma ba sa iya cirar kuɗin da suka ajiye duk don saboda sabon tsarin da babban bankin ke son aiwatarwa. A baya bayan nan dai an juyar da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki, wadda ta gana da shugaban ƙasar a makon da ya gabata kan lamarin, ta kiraye-kiraye da ƙara wa'adin amfani da tsofaffin kuɗin, wanda bayan ganawar ƙungiyoyin ne kuma jihohin Kaduna da Kogi da Zamfara suka shigar da karar gaban kotun kolin ƙasar, suna masu buƙatar kotun ta dakatar da CBN ɗin daga aiwatar da wa'adin da ya sanya na 10 ga watan Fabrairu da a daina amfani da tsaffin takardun kuɗin. A yanzu dai wannan hukunci na nufin a halin yanzu al'ummar Najeriya za su ci gaba da amfani da tsaffin takardun kuɗin ƙasar har zuwa lokacin da kotu za ta yanke hukuncin ƙarshe kan wannan lamari. Batun wa'adin amfani da tsofaffin kuɗi na ₦200, ₦500 da ₦1,000 a ƙasar ya zama wani batu da ke ci gaba da ɗaukar hankula a Najeriya. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.